Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yammacin Juma'a, 8 ga watan Sha'aban, shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda ya dace da lissafin 7 ga watan Fabrairu 2025 miladiya. Wannan shine darasi na tara insha Allah cikin jerin darussa daga littafin Urjuzatu Uddati Talab bi manhaji talaqqi wal adab, wallafar Abdullah ibn Muhammad Sufyan al-Hakami. Ubangiji Allah ya gafarta, Allah ya ƙara masa lafiya. Idan ba manta ba, muna bibiyan matsakaiciyar muƙaddimar da malamin nan yayi, inda yake bayani akan tsare-tsaren littafin da wasu mas'aloli da ke ciki. Za mu tashi daga inda yake cewa a shafi na 31 a wannan nuskar da ke hannuna, a inda yake cewa: thalithan, abu na uku, al'inayatu qadra taqati bitawthiqi. Yace na ba da muhimmanci iya iyawata wajen at-tawthiq, shine documentation, tabbatar da cewa komai an rubuta shi yadda ya kamata a rubuta shi. Wa dhalika bi azwi al-ahadithi wal athari wal aqwali min khilal an-nazm. A cikin waƙen ina ishara zuwa ga inda za a samu hadisai da ayoyi da maganganu, ce hadisi kaza a duba wuri kaza, aya kaza a cikin sura kaza, magana kaza a littafi kaza, min khilalin nazmi, a cikin waƙen, mal isharati ila darajatil hadisi, da kuma nuni zuwa ga matsayin hadisin, inganci ko rashin ingancin, awul athar mastata'atu ila dhalika sabila. Yace na yi haka duk inda na samu hali na yi haka. Walam yatayassar wa ma lam yatayassar li tawthiquhu fi an-nazmi bayantuhu fi hashiyati is'afi dhawil arabi bi kashfi al-litham an udati talab. Yace abin da kuma na kasa faɗa a cikin waƙe saboda kuncin waƙe, wani abu zai zama akwai tarnaki, ba zai faɗi yadda ake so ba. Yace to na zo na faɗe su a cikin sharhin, shine wannan kenan taliqin da yayi mai suna Isafu Dhawil Arab bi kashfi al-lithami an uddati talab. Wannan shine taliqin da yayi ma littafin, wanda shi za mu dinga amfani da shi insha Allah. Mun ji a baya wani daga cikin malaman su ya roƙe shi cewa lallai ya mata sharhi da dajiya, shine ya mata wannan ta'liqin, ya sa mai suna Isafu Zawil Arab, kawo agaji ga masu buƙata, bi kashfil lithami an uddati talab, ta hanyar yayi wato abin nan, abin da ya lulluɓa ko abin da ya boyu a cikin littafin Uddatu Talab. Wa hiya matbu'a kama aslaftu, ya ce kuma an riga an buga. Na huɗu, al'inayatu qadar al-imkani bi husn al-ikhraj. Na iya ƙoƙari na na kyautata fitar da zantuttuka, fitar da takhrij na maganganu, ayoyi da hadisai da sauransu. Ka tamyizil ayatil karima allati qtabastuha fi matn al-urjuzati bil lawn al-akhdar. Yace kamar yadda na yi takhriji, na bayyana wuraren da za a samu ayoyi, surori da lambobin aya ta hanyar da za a same su. A cikin nazamin na rubuta su da koriyar tawada. Wa mayyaztu bi hadha al-lawn aidan ba'd al-anawini wal kalimati wal khututi. Sannan kuma na ainihin wato rubuta wasu kalmomi da wasu anawin janibiya, wasu kanun labarai da wasu abubuwa, na rubuta su su ma da koren rubutu, wa ma sha kala da abin da ya kama da haka. Wa mal ahadithu allati iqtabastuha wal athar wal aqwal allati awradtuha fiha faqad mayyaztuha bil lawn al azraq. Yace da hadisai kuma da maganganun malamai waɗanda na kawo su kuma na sa musu launi na ainihin wato ruwan bula. Fa idza kana al juz'u alladhi iqtabastuhu bin nassi, wurin da na ambata idan ya zama haka yake keke da keke a cikin littafi, fa inna ni adha'uhu baina qausaini muzdawajaini, nakan ya sanya su a cikin ƙausi mai kwana. Wa in kana bil ma'ana, idan kuma na cirato shi ne da ma'ana ba da lafazi ba, aktafi bi talwinihi bil lawn al azraq, zan bar shi iya kalar ruwan bula. In ga kalar ruwan bula to naƙali ne bil ma'ana. In ga kalar ruwan bula sannan kuma sa shi a tsakanin ƙausi guda biyu masu kwana, to naƙali ne bil harfi. Wa amma lawn al ahmar fa mayyaztu bihi al abyata al mazidata ala al urjuza. Yace in kaga kuma wasu baituka da jan launi, yanzu misali idan ka buɗe nan gashi za ka ga baitoci da yawa.
ja, ba kamar nan da baki ba ko? To waɗannan da ka gani da ja su kuma yana nufin abin da ya cira ya ga amfaninsu sai ya jingina su da maganarsa. Zaka ji ya ce wa akhtimul fasla bi nazmi lu'lu'i fahakahu muntadidan kal lu'lu'i. To sai ya kawo zancen i'lam bi anna al-ilma wat ta'allumi wal hifdha bil hifdhi wal itqani wat tafahumi, wanda mun karanta shi a cikin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadli. To sai kawo shi da jan kala. Wal a'lamu, hakanan sunayen mutane, wa asma'ul kutub, sunayen littattafai, wa ba'dul anawin, da wasu kanan labarai, wa alamatun naqal, da alamar zancen wani, quotation mark, duk waɗannan su ma ya saka su haka. Wa hiya ra'su sadi, alamar zancen wani za ka ga ya saka sa, wato nas kenan. Wa ba'du alifatil itlaq, da wasu daga cikin alif ɗin da aka ƙara a ƙarshen baitoci kamar yadda muka ji a baya, wa nawiya da makamancinsu, da ya saka su da jan fenti. Wa min al-umuri allati awaddu tanbiha alaiha wad'u nuqatin bayna misra'il bait. Yace da abin da nake so in bada fadakarwa akai, na sanya ɗige-ɗige tsakanin sadru da ajzul baiti. A ina kenan? Albaitul mudmaj, baitin da ma'anar shi sai an haɗa ɗangon biyu take fita. Sadrul bait ɗin bai tsayu da kansa ba, wani zance ya shiga cikin ajzul baiti. Lirrabti bainahuma. Wal ayatu allati hasala fiha idmajun aw tadakhulun qalila. Haka nan ayoyin da aka samu irin yanayin haka, rabin ta na sadrul baiti, rabi na ajzul baiti. Wa adaduha arba'a, inda aka samu haka wuri huɗu ne kawai. Wa hiya zawatu al arqam, sune masu waɗannan lambobin: 61, 212, 450 da 65, 1014. Alwarida wal warida fi safati taliya, wanda suka zo a shafukan nan 45, 56, 74 da kuma 112. Wa min mazahiril inaya bil ikhraj jamalul harf. Da gaskiya abin da suke nuna irin yadda aka bada muhimmanci wajen yin littafin a bisa salo mai ban sha'awa shine zaɓen irin nau'in font, nau'in harafin da aka buga littafin da shi, wa husnul tansiq fi tiba'a, da kuma kyakkyawan wato abin nan coordination, yadda aka tsara littafin wajen buga shi, wal iltizami bi alamat tarqim, da amfani da punctuation marks, wato alamomin ajazance, wa ghairi zalika min al-umuri zahira, da wasu abubuwa dai daga cikin irin waɗannan fanniyat din. Wa hunaka tahsinatun la yumkinu al-hadithu anha, akwai wasu ma wanda ba sai an yi magana akan su ba. Yudrikuha man lahu hazzun min adh-dhawq al-fanni, wanda ya san abin da ake nufi da abin nan wato art, ko ya san abin da ake nufi da beauty na rubutu, in ya gani zai gane. Wal amalu al-bashari mahma budhila fihi min juhudin la yaslamu min al-khalal wat taqsir. Yace amma aikin dan adam wanda duk ƙoƙarin da aka yi sai an samu wani tuntuɓe ko wani matsala, sai an samu kuma gazawa. Wa hasbi annani bazzaltu qusara juhdi, yace na abin da wadatar mini, na yi iya ƙoƙari na, musta'inan billahi jalla wa ala, kuma na nemi taimakon Allah Ubangiji madaukakin sarki, wa mura'iyan dukka qadar al-imkan, kuma na yi iya ci abubuwa iya yadda zan iya. Urdatu Uddatu Talab fi thawbi hal jadid. Wannan da iya muqaddima kenan, sai sake ƙara kuma wasu maganganu, shine ya zo ya cusa su a nan wajen. Yace wannan littafi a cikin sabuwar rigarsa amrani muhimmani yumayyizani tab'at athaniya, akwai abubuwa guda biyu da suke tantance, suka bambanta wannan bugu na biyu daga bugu na farko. Al-awwal, na farko, ziyadatu 75 baitan, an ƙara baiti 75, fi iddati mawadi, a wurare daban-daban. Wa qad ishtamalat ala al-abyati hadhihi al-abyatu aqwalin wa hikamin nafi'a. Waɗannan baitoci sa ɗauke da maganganu da hikimomi masu kyau, wa qawaidu muhimma jami'a, da ka'idoji muhimmai masu ban sha'awa, yahtaju ilaiha tullabul ilmi, wanda ɗalibai suke da buƙata zuwa gare su. Bayan nan kuma sai ya ce wa kathirun min hadhihi al-aqwali wal qawaid al-warida Fi hadhihi al-abyat al-mazida awradaha al-allamatu Sheikh Bakr Abu Zaid rahimahullahu ta'ala. Yace waɗannan irin ƙa'idoji da maganganu da aka kawo a nan wajen, kafin ni Malam Bakar Abu Zaid, al'allama Sheikh Doktor Bakar Abu Zaid, wannan babban malami mutumin ƙasar Makka, Allah ya gafarta mishi, ya rasu. A littafin sa mai suna Lata'iful Kalimi fil Ilmi, anan ya kawo su dimna majmu'atihi an-nadha'ir. Ya da littafi majmu'a an-nadha'ir wanda ya magana akan wasu masail awisa da masail wanda suke abin nan nawazil. Littafi ne mujalladi biyu mai kyau ƙwarai da gaske. In fact, yana cikin littafin da suke nuna asalin matakin Malam Bakar Abu Zaid a cikin ilimi, Allah ya gafarta mishi. Littafi ne da ya ƙarshe ƙarshen rayuwar shi nan, mujalladi biyu muna da shi a nan, an-nadha'ir. Thumma dhammamtu ilaiha ta'ifatan min al-aqwali wal hikami wal qawaid allati tasayyadtuha min butun al-kutubi. Sannan bayan nashi da na ɗauko kuma na ƙaƙƙara hikimomi da maganganu waɗanda na tasayyadtuha, waɗanda na farauto su, min butunil kutubi, a cikin littattafai, aw sami'tuha min afwahi ahli ilmi fi durusihim, da waɗanda na ji daga baki malamai a lokacin karantarwa. Wa tatabba'atuha fil masadir al mutanawwi'a. Bayan da na ji a gun malamai, ban je na ci gaba da karawa ba. Yana da gaskiya abin da ya kamata mu gane na ladubba game da wato ɗaukan magana da kai ta gaba. Idan malami ya faɗi magana, ya faɗi wajen da take, to yana da kyau in kana so ka faɗa a gaba, ka je ka duba inda take ɗin. Ta yi yayi wani wahami ko yayi wani takasiri ko ya samu wani kuskure wajen ihala, to sai ka je ka duba tukuna, sai ka tantance, sai ka faɗa cewa malam wane ya faɗa kamar yadda kuma ya zo a littafi kaza. Yace to sai na bi sawunsu. Wa qad kharrajtuha wa wathaqtuha qadar al-imkani fi hashiyati is'afi dhawil arab. Yace na mustakhriji kuma a cikin wancan hashiya, kama taqaddama dhikru dhalika anifa, kamar yadda aka iya gabata. Yace wa hadhihi al-abyatu muwazza'a ala hadhihi at-tabaqa tibqa al-arqami was safahat taliya. Waɗannan baituka ga su a wuraren da suke, ya ambaci lambobin baituka da sauransu, wanda ba sai mun karanta shi ba. Wa iradu hadhihi al-abyat والزوائد fi hadhihi al-mawadi takthirun lis-safahati. Yace ba zan ambaci baitocin anan ba saboda zai zama kawai cika waje ne, duna kabiri fa'idatin, ba da wata fa'ida ba. Faman arada al-wuqufa alaiha falyuraji'iha fi mawadi'iha mustadillan ala nizamiha bi madhaniha bi arqam al-abyat wa safahat al-madhkurati anifa. Wanda yake so wato ya gansu, ya koma ya bibiyi inda aka faɗa lambar baiti kaza, lambar shafi kaza, ya koma ya duba sai ya gani. Wa qad awradtu ba'daha fil kalami ala ma tatamayyazu bihi al-urjuza min dimni kathirin min athari wal aqwali wal qawaid al amma. Yace inda ne magana akan hadisai da atharai da maganganu da ka'idoji, a wurin na kawo wasu daga cikin baitutuka. Wannan shine abu na ɗaya na mizarta. Al'amru thani, abu na biyu, annani aslahatu fi hadhihi taba'ati kulla baitin waqa fihi sinadu ta'sis. Duk wani baiti da ke da ta'sis, alifu ta'sis da muka ji a baya, yace to a cikin wannan ɗaba'a ta biyu na gyara, bi fadlillahi ta'ala wa auni. Allah ne mun wannan falalar, shi mun wannan taimakon. Illa baitan wahidan, baiti guda ɗaya na ya gagare ni, ya gagaru gwari. Wa huwa albaitu raqam 883, baiti na 883 a shafi na 106. Wa nasu, faɗin mai waƙar, min talabil ilmi kama qad akrama, kaga ga alif ɗin nan, bidhaka min qablu abana adama. To wannan a din ya kasa yadda zai da shi, ya bar shi haka. Wa dhalika li anna isma Adam asluhu Adam, shine asalin sunan Adamu, Adamu ne, alhamza mai harka da kuma alhamza mai ɗauri, Adam. Yace fi kama fi Tajil Arus, kamar yadda Az-Zabidi ya ambata cikin Tajul Arus, naqalan an al-Jauhari. Shi ma Zabidin ya ciro daga al-Imam al-Jauhari ne a cikin littafin shi al-Qamus. ومن قرأ لفظ آدم في آخر المصراع الثاني بهمزتين تجنب السناد الواقع فيه. Wanda ya zo karanta da Adam, to shi zai zama ya guje ma wannan sinad din. Wa fil imkani Taghyirul bait, zan iya ma canza baitin, lakinnani abqaituhu hifazan ala al-ma'ana alladhi yadullu alayhi, amma na bar shi saboda ma'anar da yake faɗa a wurin ita nake so. Yace wa taghyiru yatatallabu taghyir al-bait alladhi qablahu, in kuma nace zan cire shi, sai na cire shi da ɗan uwansa da ke gabaninsa. Wa hunaka ta'dilatun mutafarriqa yalhadhuha man sami'a al-urjudata, wanda ya riga ya ji urjuzar ta hanyar abin nan sautiya da aka naɗe ta, au qara'aha ba'da suduriha musajjalatan, ko ya karanta bayan fitowanta, fitowa na farko da aka rikodin ɗinta, wa matbu'atan bi hajmil jaybi, wanda ya karanta a bugun da aka yi pocket size, shine hajmul jayb, irin ɗan ƙaramin kofin nan da ake sawa a aljihu. Yace duk wanda ya riga yayi wannan, to zai ga cewa yanzu in ya ji baitocin zai ji akwai wasu 'yan bambance-bambance haka tsafifa. Wa inni la abtahilu ila Allah azza wa jalla allazi manna alayya bi nazmi hadhihi al-urjuza an yudha'ifa an-naf'a biha. Ina roƙon Allah madaukakin sarki, ina roƙon shi roƙo mai na naciya, shine al-ibtihal. Ina nacewa wajen roƙon Allah madaukakin sarki akan cewa ya muni gamdakatar, ya sa wannan waƙa ta zama mai faɗin amfani, a amfana ita sosai, wa an yatajawaza amma fiha min sa'ir a'mali wa fi sa'ir a'mali min khalalin wa naqsin, kuma ya gafarta wa kuskure na a ciki wanda na yi a cikin wannan waƙen da wanda na yi a cikin sauran wato ayyuka na, min naqasin wa khalalin. Fadhalika sha'ani, dan ni mutum ne mai naƙasa da kurakurai, wa sha'anu kulli talibi ilmin mahama utiya min al-ilm, kuma haka duk wani ɗalibin ilimi yana da kurakurai, yana da matsaloli ko mun zurfin iliminsa. Itirafi da wannan shine mataki na farko na nuna cewa mutum ma ya san abin da yake, kuma da gaske ma ɗalibin ilimi ne shi. Fa idza wajadta ayyuhal akhu nasihu khalalan, ya kai dan uwa mai karatu, idan ka samu wani gibi, wala budda minhu, kuma dole za a samu, fab'athu abra al-barid al-muthbat fi akhir hadha at-taqdim, don Allah ka mun wasiƙa, ka tura mun da saƙo game da kuskuren ta hanyar email ɗin da aka ambata a ƙarshen wannan muƙaddimar. Wasatalqa minnil qabula wad du'a, zaka ga yadda zan ansa hannu bibbiyu in maka addu'a. Wa ma wajadtahu fiha min naf'in fad'u li nazimiha wa li raqimiha bis sadid bit tasdid wal ikhlas was salamati min hudud nafsi wa nawazi'iha. Idan kuma kaga wani mai amfani, wani abu mai kyau mai amfani, ba sai ka gaya mun ba, ba sai ka ziga ni ba, ba sai ka yabe ni ba, a'a, kai mana addu'a ni da na rubuta, kai addu'a ga wanda ya kwafe da hannunsa, ka ce Allah ya sa mu samu ikhlasi, Allah ya sa mu tsira daga duk wani abu na jin kai ko wani abu na san a sani. Wa qabla an ada alqalama, kafin na aje alqalami na, ya ce la budda min izhari limtinani bi shukrillahi ta'ala, wajibi ne in yi wa Allah godiya. Falahu alhamdu awwalan wa akhiran wa zahiran wa batina, godiya ga Allah farko da ƙarshe, godiya ga Allah a fili, a sarari da ɓoye. Wa ilaihi yurja'u amru kullu, zuwa ga Allah kome yake komawa. Wa man shakara Allah, afwan, wa min shukrillahi ta'ala shukru ahli al-fadli, yana daga cikin godewa Allah kuma a gode ma mazuwa falala. Wallazina yastahiquna shukra wa du'a minni kathir, ya ce gashi kuma wanda suka mun falala suna da yawa, wanda suka kamata musu addu'a suna da yawa. Wa fi muqaddimatihim, a cikin su na farko farko, shekuna al-allamatul murabit Sheikh Muhammad Salim rahimahullah, malamin shi nan da yake ta ambata, wanda lokacin da aka yi rubutun yana raye, amma daga baya ya rasu. Ya rasu a watan Jumadal Ula shekara ta 1430, kamar shekara 16 kuma kamar haka yanzu da muke magana. Ya ce fa innahu akramani bi atfi, wannan malami ya girmama ni da tausasawarsa. Wa afattu min ilmihi al-ghaziri fi hadhihi sanawat al-akhira, ya ce kuma na ci moriyar iliminsa mai gwaɓi a ƙarshe ƙarshen rayuwarsa nan da muka san juna. Wa min fada'ilihi alayya, daga cikin falal da yake ta a kaina, wa ma aktharaha, falalar shi na da yawa a kaina. Sama'uhu li hadhihi al-urjuza udatu talab, ya zauna an karanta wannan waƙe ya saurara, ya saurara bi tamamiha, cikakkiyarta, illa ma zittuhu ba'da zalika min ziyadatin yasira, abin da bai ji ba kawai shine abin da daga baya ne na ƙara. Walaqad afattu min taswibatihi wa ta'liqati, na kuma ci moriyar abubuwan da ya na gyare-gyare da ta'liqansa. Thumma tawwajani ba'da zalika Bitajil fikhari, sannan kuma ya mini kambu na alfahari, hina qarrazaha bi taqridihi albadi', yayin da wato ya ma waƙen taqrizi, shine kam min yadin lil hakami ladayya lamma tushkami, in an tuna. Wa shukru wa du'a mawsulan li shaykhina al-allama al-faqih Abdullah ibn Abdul Aziz al-Aqil, al-Uqail afwan. Yace kuma sai wannan malami shine wanda ya ba da shawara a yi mata sharhi din. Ala tawjihi al-mutawasil li tullab al-ilmi li yu'nu bi hadhihi al-urjuza, shi kuma ya takwadaita da ɗalibai cewa su kula da wannan waƙe, su ba ta muhimmanci, wa yahtamu bi darasatiha, su yi ƙoƙari su karance ta. Thumma akramani athabahu Allah ta'ala bi taqdimihi al-baligi laha, shi ma ya mini karamci ya muqaddima ga littafin. Wa qad wasafani bi wasfin la astahiquhu, ya siffanta da wasu kalmomi, ya yabe ni yaban da ban cancanta ba. Fasta'azantuhu fi hadfi, sun ce alga ta malam, ka bani izini, ba zan rubuta wannan ba. Ka ji malam fa, in mu ne ai ya dinga trending kenan ko, ce malam wane ya bani shaida a kaina. Kai kai, Allah ya kyauta. Dai na nace cewa don Allah malam ka bari zan cire iya nan wajen, ba zan iya rubutawa da hannuna wannan abin in sa littafin nan ba, kai haƙuri. Qala li al'amru raji'un ilayka, ce to kai abin da kaga dama. Fa shakara Allahu lahu, Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi. Wajazahu anni wa an tullabil ilmi khairal jaza, Allah ya sa mishi albarka da ni da shi akan abin da ya ma ɗaliban ilimi. Allah ya saka masa mishi da alkhairi akan abin da ya ɗaliban ilimi. Sannan wali akhi, sai kuma yabo zuwa ga ɗan uwana fadilatu Sheikh Muhammad ibn Ahmad Jiddu, khalis du'a, khalis du'a wa shukr ala malhuzatihi alqayyima. Ina mishi addu'a da ikhlasi akan gyare-gyaren da yayi masu kyau, wa ala qiyamihi bi ardi hadhihi al-urjuzati ala shaykhina al-murabit, kuma shine wanda ya karanta wa malamin mu ya saurara. Ahsanallahu ilaihi ma, Allah ya saka musu alkhairi. Wa shukr mawsul li nadhiri wasiyati al-muhsin al-karimi Nasir ibn Sulaiman as-Saiqal, sai kuma mai kula da wasiya ta wani babban mutumin kirki mai taimakon addini. Shi wannan Nasir ibn Sulaiman Saqil yayi wasiya akan cewa ga wasu kuɗi nan ya bari a dinga juya su, a dinga taimakon harka addini. Daga ciki akwai buga littattafai, akwai samun yara scholarship ko ba su taimako na karatu da sauransu. To su sun ba da kuɗi an buga littafin, shine yake musu addu'a. Al-Ustaz Suleiman ibn Nasir Saqil, dan gidan shi Malam Nasir din mai suna Suleiman, ala ishamihim fi tibati hadha al-matni wa ghairihi, fa lisahibiha wal qa'imina alaiha jazilu shukri wal irfan. Wannan gidauniya ina gode ma masu riƙe da ita godiya mai yawa. Sa'ilan Allah ta'ala an yajzila lahumul mathuba, ina roƙon Allah ya gwabanta ladansu, wa yubarika lahum fi anfusihim wa amwalihim, ya sanya albarka a gansu da ainihin dukiyarsu, wa yaj'ala ma qaddamuhu fi mawazin hasanatihim, abin da suke Allah ya karɓa cikin aikin ladansu. Walil akhi al-mifdal wal musin al-karim Ustad Abi Yasir, haka nan mala Abu Yasir Abdul Majid Abu Abi Aqil, khalis shukr wa du'a ala ma qama li hadhihi silsilati al-ilmiyya min khadamatin julla, shi ma yayi aiki sosai. Wa sa'il karimin fi da'amiha, da ƙoƙarin da yayi wajen taimakon wannan aiki da nake. As'alullah an yajziyahu khaira ma yajzi akhan an akhihi, Allah ya saka ka mishi da mafi alkhairin abin da Allah yake saka wa dan uwa in ya taimaki dan uwansa. Wa shukru mawsulun kadhalika lil akhi al-fadil al-khattat Ibrahim al-Arrafi, wanda ya rubuta littafin. Domin rubuta littafin za ga irin rubutun da ake wa Qur'ani ne, sai da aka yi khattu tukunna na hannu, sannan aka wanke shi aka buga, ba normal rubutu na kwamfuta ba ne. Ala ikramihi lana bi tasmimil gilafi ma khati ra'i, wanda shine yayi cover design da rubuta hannun shi mai kyau. Wa akhtumu bi shukri alqa'imina ala an-nadwati al-ilmiyya lishabab al-islami, kuma ina gode ma masu kula da ƙungiyar matasan musulmi na duniya, Muslim Youth League ne kuma yake ce mata, ita ce ko wata ƙungiya mai wannan sunan ko makamancin shi. Maqrunan bid-du'a lahum ala da'amihim bi iqtina'il matbu'ati hadhihi silsila, su kuma sun yi adopting din littafan, suka dinga raba su a cikin karatuttukan da suke gabatarwa na daurat da abin da suke na ayyukan agaji, wal musa'ada ala tiba'atiha.